Ina 'yan uwana mata 'yan Najeriya, ina jawo hankulanku, ku zo da kunnuwanku nan ku sha labari. Ga Atiku Abubakar, ɗanmu, ƙaninmu, ubanmu, kuma wanmu, ya fito takara. Kowane ɗara zani ɗaya ake goyonsa. To ina so ku ɗauki turmin zani ku goyi Baba Atiku Abubakar. Kada ku manta, duk jihar Najeriya, duk wani ɗan takara da ya fito ya yaɗa manufarsa, domin wasu bukatunsa yake yaɗa su, ba don bukatunmu mu mata ba. Amma Atiku Abubakar cewa ya ina mata, bai ware ba, wala tsohuwa, wala yarinya, wala dattijuwa, babba da yaro, bai ware kowa ba a cikin mata. Shi ya ce zai ba mu tallafin da za mu dogara da kanmu.
Our young men and women have jobs to do when we come into office. That is why we set aside 10 billion US dollars so that we can pump this money into small, medium enterprises for our young men and women.
Don haka mu daina dukan jaki muna dukan taiki, mu zo mu bashi ƙuri'ar mu, mu mara masa baya, domin shi ne zai fidda mu daga cikin wannan ƙangin kuncin rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki. Duk wanda ya fito kuma, kar ku manta 'yan uwana mata, baya ambatan mata sai dai ya ta kansa. Idan burinsa ya cika, shi kenan, buƙata ta biya, ba zai ƙara neman mata ba. To amma yanzu wannan shi ya ce yana buƙatar mata. Mu zo mu tattara ƙuri'ar mu cif cif, mu mara wa Atiku Abubakar baya, domin shi zai fidda mu daga wannan kuncin rayuwa da muke ciki. Shi zai ba mu tallafi wanda za mu dogara da kanmu. Ya fito ne kawai domin ya taimaki al'ummar ƙasar Najeriya, ya tallafa wa talakawa da mu mata da gajiyayyun cikinmu, hankalinmu ya kwanta, mu samu zaman lafiya. Baba Atiku, Allah ya dafa.